Bayyana cewa akwai yiwuwar mayu ne sanadiyar mutuwar wata jarumar Kannywood mai suna Asma'u Adamu Abdullahi a watan jiya. Ita dai Asma'u, wadda a industry aka fi saninta da Asma'u Adamu, Allah ya ɗauki ranta ne a ranar Asabar 12 ga watan Yuli na 2020 a asibitin Nasarawa da ke birnin Kano bayan ta fama da rashin lafiya. Addu'ar Mansura Isa wa Arewacin Najeriya kan kashe-kashe. Wani ya bayyana Halima Atete a matsayin mafi kyawun macen da ya gani. Wani matashi ya sha albashin rataye kansa idan bai yi ido biyu da Momee Gombe ba. Addu'ar Adam A. Zango wa 'ya'yansa. An bayyana cewa akwai yiwuwar mayu ne sanadiyar mutuwar wata jarumar Kannywood mai suna Asma'u Adamu Abdullahi a watan jiya. Ita dai Asma'u, wadda a industry aka fi saninta da Asma'u Adamu, Allah ya ɗauki ranta ne a ranar Asabar 12 ga watan Yuli na 2020 a asibitin Nasarawa da ke birnin Kano bayan ta fama da rashin lafiya. Wata majiya ta kusa da jaruman ta shaida wa mujallar fim cewa marigayiyar ta taɓa shaida mata cewa wannan rashin lafiyar da take yi mayu ne suka kama ta. Majiyar ta ce kuma wannan ne sanadiyar rasuwar tata. Asma'u ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da kuma iyayenta. Marigayiyar 'yar asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ce a jihar Kano. Hasali ma dai mahaifinta Alhaji Adamu Abdullahi shine sarkin Fulanin Ɗanbatta. Mujallar fim ta gano cewa fitaccen jarumi Sha'ibu Idris Lisko shine ya kawo Asma'u cikin harkan fim tare da yardar iyayenta, kuma ta cika dukkan ka'idodin shiga harkan kamin ta fara. Da wakilin mujallar fim ya tuntuɓe shi kan lamarin, Lisko ya bayyana Asma'u cewa mace ce wadda bata da hayaniya kuma bata da shige-shige, ita dai sai dai kawai idan ka ga aikinta ka kira ta ta yi maka ta tafi. Marigayiyar ta fito cikin shirin Kwana 90 na gidan talabijin na Arewa 24, kuma ta fito a fim ɗin Kaiko da fim ɗin Umar da ma wasu. Allah ya ji kanta da rahama, amin. Addu'ar Mansura Isa wa Arewacin Najeriya kan kashe-kashe. Matan fitaccen jarumi Sani Danja, Mansura Isa, wadda tsohuwar jarumar Kannywood ce, yanzu haka tana da foundation na taimakawa marasa ƙarfi. Tsohuwar jaruma ta yi wa addu'a ma arewacin Najeriya kan irin kashe-kashen da yake gudana a yankin, ganin yadda kashe-kashen yake yawaita. Mansura Isa ta wallafa kalaman addu'an ne a shafinta na Instagram inda take cewa, "Ya Allah ka kare Arewa, ya Allah ka kawo ƙarshen musiban nan, ya Allah 'yan uwanmu a karkara, ya Allah ka kare su da kariyarka. Allah protect the North, save our people, bring the end to this killing. Let peace regime. Please stop killing to whom it may concern. Please stop killing us. We are innocent. We did nothing wrong. Stop kidnapping us. Why innocent always? Why someone that knows nothing? Why?" Ya Allah ka tsare arewacin Najeriya, ka ceci mutanenmu, ka kawo ƙarshen kisan kai, bari zaman lafiya yayi. Don Allah a daina kisa waɗanda abin ya shafa, don Allah a daina kashe mu. Ba mu da laifi, ba mu yi abu mara kyau ba, a daina garkuwa da mu. Me yasa kullum sai wadda bai da laifi? Me yasa sai wanda bai san komai ba? Wani ya bayyana Halima Atete a matsayin mafi kyawun macen da ya gani.
Fitacciyar jaruma a Kannywood kuma attajira Kannywood, wadda ake kira da Queen of Kannywood, wato sarauniyar Kannywood. Jaruman tana ɗaya daga cikin jarumai mata masu tashe. Wani ya bayyana jaruman a matsayin macen da ta fi kyawu cikin matan da ya gani kamin sallar layya. Yayin da ana hidimar sallah, wasu suna ziyara, wasu kuma suna cin naman layya. Jaruman ta wallafa wani hoto ne irin wadda ake kira a turance cartoon a shafinta na Instagram kamar yadda wani masoyinta ya wallafa. Some of us give out money, visit, meet, we celebrate these days of Eid. For me, I give Halima Atete my time just to say Eid Mubarak. Actress, scriptwriter, filmmaker, producer, and philanthropist. Wasu suna ba da kuɗi, ziyara, nama, murnar wannan rana ta Idi. A gare ni zan ba wa Halima Atete lokacina in faɗa mata Eid Mubarak, wato barka da sallah babba. Jaruma, marubuciya, mai shirya fina-finai, mai gabatarwa kuma mai ba da gudummawa. Wani masoyin nata cewa yayi tun da sallan nan ta zo ban ga macen da ta yi kyau irin ki ba, inda jaruman ta amsa masa da cewa na gode. Wani matashi ya sha albashin rataye kansa idan bai yi ido biyu da Momee Gombe ba. Wani labarin da muka samu yana yawo a kafafen yaɗa labarai. Nura Habibu, wani matashi ɗan jihar Kano, ya yi rantsuwa cewa zai rataye kansa idan bai yi ido biyu da jaruma Momee Gombe. Hakan yana faruwa da wasu jarumai mata har ma da mazan. Ya faru da Maryam Yahaya inda wani matashi ya tashi daga jihar Yobe domin ido biyu da gogon nasa da sauransu. Nura Habibu dai wani matashi ne ɗan jihar Kano, ya yi rantsuwa cewa idan wannan rana, ranar 20 ga watan 8 na 2020 ya wuce bai yi ido biyu da jaruman fina-finan Hausa Momee Gombe ba, babu shakka zai iya kashe kansa ta hanyar rataya. Sai dai ita Momee Gombe ta yi rubutu a shafinta na Facebook tana cewa kasancewa kai musulmi ne, idan ka aikata hakan bani da aljannan da zan saka ka. Sannan ta kara da cewa idan kana son ganina ba sai ka biyo ta wannan hanyar ba. Addu'ar Adam A. Zango wa 'ya'yansa. Fitaccen jarumi a masana'antar fina-finan Hausa wadda ake kira da Prince Zango, Usha, Oscar, Nas da sauransu, kuma fitaccen mawaki ne a arewacin Najeriya. Jaruman arewacin Najeriya suna yawan yi wa 'ya'yansu addu'a, inda suke bayyana irin addu'ar da suke yi musu a shafukansu na sada zumunta. Jarumi kuma mawaki ya wallafa hoton 'ya'yansa ne shida a shafinsa na Instagram inda yana godewa Allah mahalicci da ya azurta shi da addu'arsa su kasance cikin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Kamar yadda ya wallafa yana cewa, "Rejoice with your family in a beautiful land of life. You leave home and seek your fortunes, and when you get it, go home and share with your family." Yayin farin ciki tare da iyalanka cikin kyakkyawar ƙasar rayuwa, ka bar gida domin neman wadatarka, idan ka samu ka tafi gida, ku raba tare da iyalanka.
Allah na gode da wannan arziki, Allah ya sada mu da 'ya'yanmu mu kasance a cikin waɗanda Annabi zai alfahari da su ranar lahira. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.